Malam, a cikin wannan mai wace ce Jos, mi rage ba mu faɗa ba, barista?
To, ina ganin sai dai abin da ya taso kwanan nan na Shehu Jingir. Ka san maganarsa ta tada kura aino a Najeriya da waɗanda har ƙasar waje. Yawa, don na ga masharhanta har Amerika, Ingila da wasu 'yan ƙasanmu da suke wasu ƙasashe duk sun yi rubutu akan Kalaman da ya a wurin auren jinsi, auren Gata da aka yi
wannan kalamai. gata. a birnin Kano, a birnin Kano.
So na yi expecting Shehu Yahaya Jingir da ya jawo hankalin gwamnatin jihar Kano ga irin waɗannan abubuwan tun da ya san su. To amma tun da ya je wurin ne da rigar siyasa, shi ma ba zai iya yin haka ba. Shi Shehu Jingir ba ya je wurin ne da rigar siyasa, ba da malanta ba. Don yana da riguna biyu ne, akwai na siyasa, akwai na malanta. Amma shi an fi sanin shi malami ne. Yawwa. So kar ka ji zafin abin da nake faɗa. Tunda muna kana son kai adalci ne ma al'umma.
Gaskiya ne.
Yawwa. So tunda bai faɗi haka ba, sai tun daga gwamnan Katsina a wurin, ga gwamnan jihar Kano, ga gwamnan jihar Jigawa, me suke son su ji? Za su ƙara cin zaɓuɓɓukansu. Abin da suke son su ji kenan, musamman gwamnan jihar Kano, tunda akwai wata fitina Kwankwasiya ta tasan mashi, kuma yana ganin kamar zai wuya ya kauce mata. Don haka dole sai an kawo mutumin da yake da kaifin harshe wanda zai danne 'yan Kwankwasiya ta hanyar harshe, ya kuma ƙarfafa tsarin shi na neman gwamnan jihar Kano. Wanda zai iya mashi wannan kawai shine Shehu Jingir a tunanin shi, kuma ya kawo shi ɗin. Kuma Shehu Jingir da ya zo ya yi abin da suke so, tunda kaga suna ta dariya, suna buɗe baki, suna dariya, suna jin daɗi. Har gwamnan Kano ma ɗaga kafa yayi. Ban sani ba ko kaga sun ji daɗin abin da ya ce. Amma illar da ta biyo baya ita ce wasu maganganu da ya yi. Amma bari in clarifying wani abu, kuma Kirista su yi haƙuri. Kirista a Ƙur'ani an kira su ahlul kitabi, har aka bambance su da Yahudu, aka ce su Nasara ne, aka ce waɗannan kuma Yahudu ne. Amma tunda dukansu biyun ba su yarda da Annabi Muhammadu ba sai kuma Ƙur'ani ya ƙara kiransu, ya sa su a cikin kufur, saboda ƙin yarda da suka yi da annabin ƙarshe kuma ba su yarda da Ƙur'ani ba, duk da Ƙur'ani shine littafin ƙarshe, kuma an sanar da su cewar lallai wannan annabi zai zo, an sanar da su zai zo ne da takardar da ya jibinci dukkan jinsunan duniya, amma suka ƙi yarda.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam,
To wannan ƙin yardan shine kufur. So ana iya kiransu haka ɗin, amma a Ƙur'ani ma haka aka kira su. Don duk mutumin da bai yarda da Annabi Muhammadu ba, kuma bai yarda da Alƙur'ani ba, kuma ya ƙi yarda da tsarin musulunci kamar siffofin da musulunci ya zo da shi, to ana kiran shi ne kufur.
sallallahu alaihi wasallam,
Kuma wannan kufur ɗin bai kore wancan sunaye na ahlul kitabi ba, bai kore ba. Ka gani ko? Still za a iya kiran su ahlul kitabi, bai kore ba. Na biyu, in aka ce ma mutum arne, arne kalma ce ta Hausa. Shi Bahaushe musulmi, mutumin da baya addinin musulunci, to shi da harshensa yana ce mashi ne arne, ko da shi ahalul kitabi ne. Shi a tunanin shi tunda bai musulunta ba, to shi arne ne. Yadda abin yake kenan a tsarin Hausawa. Ka gani ko? To amma Najeriya sai ta zama wata ƙasa ce wadda take da addinai da yawa, tana da ƙabilu da yawa, kuma tana da al'adu da yawa. To Annabi Muhammadu shine mafi kyawun misali a rayuwar mutanen duniya duka. Akwai kalaman da ya amfani da su wajen tsarin zamantakewa, akwai kyautatawa da yake yi don wasu sun zo wajen shi waɗanda ba musulmi ba, baya kore su da irin waɗannan kalmomi. In kamar misali da Kiristan Najaran suka zo wajensu, ya kira su ne ahlul kitabi.
Da Abdullahi ibn Salami, wanda ake ce ma Kashmawilu kamun ya musulunta, ya kawo Yahudu Madina wajen Annabi, ce musu yayi Yahudu, ya ce kun bambanta da ahalil da menene Nasara. Ya ce amma akwai abin da ya haɗa ku. Su Nasara sun ce Isa ɗan Allah ne, kuma kun ce Uzairu ɗan Allah ne, kun haɗu akan haka. Amma ku kuma kun kafirce ma Isa alayhi salam, saboda har yanzu kuna cewa ne kuna kan tafarkin Musa alayhi salam. Ya musu irin waɗannan maganganu. To kaga a lokacin bai kira kalmar kufur ba, saboda in yi haka za su fusata, za su ji ba daɗi, za su ga kamar zagi ne. To wannan kalmomi da ya amfani da shi, Nasara, Yahudu, Allah ne ya amfani da shi, kuma ana son mu ma mu riƙa siffanta da irin waɗannan kalmomi wajen magana ma mutanen da muke mabambanta da su. To kuma Shehu Yahaya Jingir shi shugaba ne, shi malami ne, kuma shi dattijo ne, duka a matakin Najeriya, ba matakin Plateau ko Kano ba. A Najeriya duka waɗannan abubuwa uku ya samu cikarsu. Ka gani ko? Ko Lagos ya je, dole a ɗauke shi a matsayin shugaba. Ko Anambra ko Rivers, balantana a Arewa. Dattijo ne, ko da ya je jihar Ondo ko jihar Adamawa ko jihar Niger. Ka gani ko? Kuma malamin addini ne ko a Madina. Ka gani ko? Ya samu cika uku na waɗannan abubuwan. To a matsayin shi na wannan da Allah ya bashi, kalamansa ya kamata ya zama kalamai ne na haɗin kai. Duk inda zai yi magana, kar ma ya ɗauki kanshi daga Plateau yake, ya ɗauka duk duniya inda zai je. Ka san ya zama abin da ake kira philosopher, ba falsafe ne shi. Iliminsa ya kai haka, shi ba falsafe ne. Yadda kaga ake misali da Plato, Karl Marx, manyan masu ilimin duniya su Ibn Khaldun, Ibn Sina, irin su Arrumi, shi ma ya kai matsayinsu. Wataƙila ma ya fi su ilimi na wasu abubuwa yanzu, tunda lokacin su ba wasu abubuwa.
Babu wasu abubuwa.
Ka gani ko? Amma ka san abin da kowannensu yake? Ya ce ni citizen ne na duniya. Eh, duk duniya inda na je kamar ɗan ƙasa nake a wajen. Saboda ba na bambanta mutane. Ilimi ya sa na kai matakin ilimin da ba na ganin mutane ta hanyar kabilanci. Waɗancan haka suka ce. To kuma Yahaya Jingir ya kai wannan matsayin. Ya kai. Don haka kar a taɓa jin yana irin waɗannan kalamai na bambance mutane. Shi yasa ɗazun na ce maka ya sa rigar siyasa ne lokacin da ya je Kano. Duk da cewar kullum shi maganan shi Muslim Muslim ticket. Wasu suna cewa yana fushi ne ga kalamansa saboda abubuwan da ke faruwa a Plateau. Yana zama cikin kunci, yana ganin yadda ake kuntata wa musulmi. Na ce maka ma akwai lokacin da a masallacin Idi shine target. Wallahi shi aka je a kashe. Shi aka je specifically a kashe shi. To ka san Allah ya sa lokacin ka bai yi ba, ba yadda za a yi. Sai aka samu ɗan little saiko na zuwan shi masallaci. Wannan ne ya taimake shi. Wallahi kamin ya shigo kawai an ma fara kashe-kashe. Sai da aka zo inda ake ganin zai zauna gaban masallaci, gaban liman da zai huɗuban in aka yi sallan Idi. Sai aka ga ba shehu a wurin. To da zai shigo kuma mutane suka kange shi. Kar ka shigo malam. Abin da ya taimake shi kenan, tunda Allah ya sa dama ba zai mutu ba. To sai ka imagine da an kashe shi a wannan wurin, da Najeriya ya take rana?
Gaskiya.
Da Najeriya ya take? Ba problem ne na Plateau ba, ba problem ne na Arewa ba. Har su Ghana ɗin nan sai sun kama Nijar, duk inda Izala suke. Wani wurin ma ba Izala ba, musulmi. Ai na maka magana a Plateau ba in shi yayi magana, ko ɗan Shi'a ko ɗan menene, ba ruwansu, yarda suke kawai, don shi ne alƙiblarsu. To kaga akwai buƙatan ya nuna adalci ga dukkan al'ummai, ko ya suke, ko ma bai san yarensu ba. Yanzu kamar ka ɗauki irin su Shehu Mamudu Gumi, shi musulmi ne. Ba na tsammanin akwai malamin da ya kusanci shugabannin ƙasashe daban-daban Da kuma shugabannin Najeriya kamar Mahmudu Gumi. Babu. Har Ɗahiru Bauchi, Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kansu. Shehu Mahmudu Gumi ba shi, akwai shugabanni da yawa da suka sauko daga ofis don an ce shi ya zo. Suka bar ofis, suka sauko.
Suka shigo a guje.
Eh. To kaga duk abin da yake so a lokacin zai samu. Ya taɓa cewa a musguna ma Kirista? Bai taɓa cewa ba. Asali ma yana cewa ne in ya je ma cewa ma shugabannin yake, ku yi adalci. Ku san Najeriya nan al'ummai ne daban-daban, kowa kuma shi adalci. Shine shugabanci. Akwai sarkin Moriki, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Ka san taken Moriki? Kaɗan mai albarka. Haka su ‘'yan Moriki suke cewa. Ka gani ko? Shehu Yar'Adua ya je a kamfen, yana neman shugaban ƙasa, yayan Umaru Musa. Ya je kamfen gidan sarkin Moriki. Ka san 'yan siyasa in suka je gari za su fara zuwa fadan Da ya je fadan sarkin Moriki, bayan ya yi gaisuwa sai ya ce ma sarki, ranka shi daɗe, ka mini addu'a in zama shugaban Najeriya, saboda ina da a burin a assasa abubuwan alheri ga al'ummar Najeriya.
sarki. Na'am.
Bayan ya gama jawabi sai sarkin Moriki aka ba shi abin magana. Sai ya ce mashi, Shehu, ya ce eh. Ya ce mu sai dai mu yi addu'a ma Najeriya, Allah ya ba ta abin da ya fi zama mata alheri.
Ba kai ba.
A'a, ba kai ba. Ya ce Shehu, ba kai za mu ma addu'a ba, Najeriya za mu ma addu'a. Duk abin da zai zama alheri ga Najeriya, to Allah ya tabbatar. Ya ce ai ku 'yan takara kuna da yawa. Ya ce ai ba zan iya maka addu'a in ce kai Allah ya tabbatar da kai ba. Sai dai in ce abin da Allah ya ga shi ya zaɓan ma Najeriya, to Allah ya tabbatar da wannan in shi ne alheri ga ƙasarmu. Magabatanmu haka suke, ba wai su nuna bambanci ba. Kaga a wurin, kaga dai Shehu ɗan uwan shi. In Shehu ya je wurin da Olu Falae, wa sarkin Moriki zai bi? Olu Falae, abin nan Shehu Musa. Ka gani? Amma bai yarda da wannan tsarin ba. Kuma ba wai karkacewa shi wai Allah ya wanke mashi zuciyar shi ne ba kabilanci. Shugabanci ne ya sa yi wannan magana. Shugabanci ne. Saboda a Moriki, Kirista nawa ne a Moriki?
Kila ma babu gaskiya.
To.
Ai jiha ta ce Zamfara ne, jiha ta ce ta Zamfara.
To, amma
sai an bi ta Moriki a jihar Goron nan ma.
Yawwa. To amma kaga a haka ya kalli abin a Najeriyance, ba a Arewa ko Zamfara ko Katsina ba, ba a Fulani ko Hausa ba. Ya kalli abin a yadda girman abin yake. To Shehu Jingir da ire-iren malamanmu da fastoci, yadda ya kamata su riƙa kallon Najeriya kenan. Su riƙa ba ta fassarar da ya dace da ita. Ba na son in shiga harkan siyasa na wannan maganar da aka yi.
Wannan ɗin.
Na fi ganin matsayin shi, wanda kuma shi ya san matsayi ne mai girma. Tunda ba duk abin da yake so a duniyan nan zai iya samu, sai abin da Allah ya hana shi. Yanzu nan in ya ce zai je fadar shugaban ƙasa, za a buɗe mishi ƙofa. To in dai zai ga shugaban ƙasa, wane ne ba zai gani ba?
Babu.
Shi fa gwamna ke zuwa gidan shi a Jos, ba shi ke zuwa ba.
Gaskiya.
Shi gwamna ke zuwa.
Gaskiya, gaskiya.
Ko musulmi sun je gaisuwan sallah ga gwamna, baya ciki. Shi gwamna ke zuwa gidan shi. To kaga ya kai kololuwa na girma.
Gaskiya.
Ka gani?
Gaskiya.
To akwai bukatan ya ƙara duban irin kalaman da yake yi, kuma ya san cewar wannan Muslim Muslim ticket da yake ta magana a kai, ya gano cewar akwai 'yan Izala waɗanda suke jam'iyyar APGA, akwai 'yan Izala da suke jam'iyyar Labour, akwai 'yan Izala da suke jam'iyyar NDC da sauran jam'iyyu. Kar ya yi amfani da platform na addini ya farraka mutane ta hanyar siyasa. Saboda Izalan ba kowa ke son Muslim Muslim ticket ba. Akwai waɗanda suke son Peter Obi, akwai waɗanda suke son Atiku Abubakar, akwai waɗanda suke son Shoyele da dukkan 'yan takarar shugabanni, kuma za su kaɗa musu. Ya san cewar shugabancin shi ya wuce wannan abin da yake
Ya kamar yana taƙaice matsayin da Allah ya mishi.
Shi yana ragewa ne.
Amma Allah ya cilla shi sama da inda yake tunani. Kuma kar yadda 'yan siyasan nan su yi ta amfani da shi. Don su suna amfani, ai kaga sun ji daɗin abin da ya yi, amma suna da matsala su kuma gaba. Da gwamnan Katsina, da gwamnan Kano, da gwamnan Jigawa. Wallahi in suka bar gwamna, ka ji an hana su shiga America, ko an ƙwace kaddarorinsu a America, kada wanda ya ce wai don su musulmi ne. Ai abin da ya faru a Kano duk an hasko ne ma duniya. Kuma su yadda Turawan Yamma suke karantar abin, ƙiyayya ne ga Krista. Ya za a yi gwamna yana zaune a wurin ana keta kundin tsarin mulkin Najeriya yana dariya? Ba yadda zai yi. Waɗannan gwamna an riga an marking ɗinsu. Ban san gaibi ba, amma ga wanda zai rayu har zuwa lokacin da za su sauka, wallahi za su ga abin da zai faru da su. In suka shiga Amerika, ba ƙaramin wulakanci za a musu ba, saboda wannan abin da ya faru a Kano. Balantana ga wani abu shi Christian genocide da Turawa ke ta ruruta wutarsa akan ana nuna ƙiyayya, ana ma kashe Kiristan Najeriya. To kaga a matsayinsu na gwamna ba haka ya kamata su yi ba. Kar su ɗauka siyasa ta fi Kano. Siyasar gwamna, don ya zama gwamna, bai fi girman Kano ba, balantana Najeriya. Kar mutum ya ɗauki ambition ɗinsa shi kaɗai akan koda garin ya ƙone, shi ba ruwan shi in dai zai zama. Ba gaskiya ba ne. Wannan shi ne abin da ya kamata.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Asma'u Anas ya kai.